ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan musulmi, ina mana barka da wannan yammaci mai albarka, 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 22 ga wata na biyu, shekara ta 2026. Domin ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a kowane yammaci na Ramadan a wannan majalisa mai albarka, a daidai wannan lokaci mai albarka. Matashiyar karatunmu a yau, aya ta 94 na wagga sura mai albarka, Suratu Yusuf alaihi salam. Fadar Allah madaukakin sarki: ولما فصلت العير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
حسبك. A jiya ayoyi masu albarka sun karantar da mu musalaha tsakanin Yusuf alaihi salam da ‘yan uwansa, yayin da muka yi bayanin cewa wa'annan ‘yan uwa, ‘yan uwa ne li abbinsa da shaidan ya riya musu mugun hali da cutar da Annabi Yusuf alaihi salam, yayin da Allah ya ba da kariya ga annabinsa Annabi Yusuf alaihi salam, ya girmama shi, ya karrama shi, ya ɗaukaka shi. Allah da ikonsa ya sake karkato da ‘yan uwansa zuwa gare shi, suna cikin duhun jahilci, ba su san ko da wa suke sha'ani ba. Yayin da Annabi Yusuf alaihi salam ya fito musu ƙarara, ya yi musu bayanin cewa lalle shi ne Yusuf ɗan uwansu, ya kuma yi ishara zuwa ga ƙaninsa da cewa wa hada akhi, kuma wannan shi ne ɗan uwana da muke uwa uba. ‘Yan uwan nasa suka sunkuyar da kai, suka gabatar da Uzuri na wato mugun hali da suka yi masa, suka nemi yafiya. Annabi Yusuf alaihi salam da yake mutum ne mai ɗauke da babban zuciya, mutum ne mai karamci, kuma annabin Allah, sai ya karɓi uzurin da suka gabatar, ya yafe musu, aka manta da baya domin a fuskanci rayuwa ta gaba. A iya nan wurin muka dasa aya saboda lokaci ya yi halinsa, inda yake cewa da su bayan da suka manta da abin da ya wakana a baya na rikici da rashin jituwa da rashin ƙaunar juna, da Allah ya sake haɗa danƙon zumunci tsakanin shi da ‘yan uwansa, ya ce to ga matsayin da Allah mun, Allah ya karrama ni, ya ɗaukaka ni, ya fifita ni. Su ma ɗin suka akkada masa cewa lalle a ganin idanu sun san cewa lalle Allah ya fifita shi, ya ɗaukaka shi a kansu. Ya ce to ba nan ba, an tashi a wannan, an gama da wannan, yanzu tunda Allah ya ba mu haɗin kai, akwai wata gagarumar matsala da za mu fuskanci. Yayin da muka yi bayanin cewa abin da wannan ke karantarwa shine idan ana rayuwa tare da ‘yan uwa ko shaƙiƙai ko li abbi ko li ummi, idan aka samu rashin jituwa, a yi dukkan ƙoƙarin ganin cewa an magance wannan. Haka ɗin zai ba da haɗin kai domin samun dace da alkhairu na rayuwa nan gaba. Ita wannan matsala da Annabi Yusuf alaihi salam ke ƙoƙarin magancewa, matsala ce da ke kwance zamani mai tsawo, matsala ce da ta addabe shi, ya rasa yadda zai yi da kansa, shi kaɗai ba zai iya fuskantar ta ba. To sai yau Allah da ikonsa gashi zumunci ya sake zuwa ya haɗe, sai ya ce to ba a samu wurin zama ba, maza su koma gida. Ai dama fitowa suka yi daga mahalli wurin zamansu suka zo. Lokacin da suka tashi zuwa, sashe daga cikin malamai suka ce sun bar ɗaya daga cikinsu, ɗan uwansu ɗaya, ya zauna ya dinga kulawa da mahaifinsu. Sashe kuma daga cikin malamai suka ce a'a, wanda aka bari jika ne, ɗan ɗaya ne daga cikinsu, ashe yana matsayin jika ne ga shi uban nasu Yaqub alaihi salam. Yanzu sun riga sun bar wato gida sun zo, Annabi Yusuf ya ce to ku koma gida, ga riga, ku je ku jefa huskan mahaifina, Ubangiji zai dawo masa da ganinsa, saboda ya yi tsawon lokaci yana kuka da rashin Annabi Yusuf alaihi salam, saboda ɗaya daga cikin ɗan uwansa shi ya kai labari ga uban cewa namun daji ko namun daji sun cinye shi. Kamar yadda zai zo a cikin wannan aike da aka yi, shi wannan ɗan uwa da ya kai labarin baƙin ciki ga mahaifinsu, shi ya sake neman alfarma a bashi rigan ya riƙe, ya sake kai labarin bishara ga mahaifin nasu. Ya sa mahaifinsu baƙin ciki, ya so a bashi wannan dama ya yaye wa mahaifin nasu baƙin ciki, sai aka bashi riga. Shi ne yake cewa idan kuka isar da wannan saƙo, wannan ita ce babbar matsala da ta addabe shi, shi Annabi Yusuf alaihi salam. Idan aka cimma nasara, saƙo na biyu, su tattaro manyansu da yaransu, mazansu da matansu, su dawo birni. A iya wannan lokaci ‘yan uwan nasa suka tashi suka fuskanci hanya. Shi ne Allah ke cewa.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
تفندون.
Na'am. Walamma fasalat al'iru, yayin da ‘yan uwan Annabi Yusuf suka tashi a cikin tawagarsu, yayin da suka bar ƙasar Masar, saboda shi Annabi Yusuf a cikin bayanai da suka gabata, daga garin da yake rayuwa da mahaifin nasa aka fita da shi, hali ya kai inda aka je aka jefa shi rijiya, sai aka samu matafiya akan hanyar tafiya ƙasar Masar, aka saida musu shi, suka je da shi, su ma suka sayar, aka saida, aka saida, har ya shiga wato a gidan mulki. To saboda haka a halin da ake ciki yau, Annabi Yusuf na ƙasar Masar. Saboda haka su tawagar da suka tashi fita, shine Allah ke cewa falamma fasalatil iru, yayin da tawagar suka bar ƙasar Masar, za su ina? Za su alƙaryan Kan'an. Gari ne, mahalli ne, wuri ne da ke tsakanin ƙasar Masar da Palestine da Lebanon da kuma Urdun da kuma Suriya, mana Syria. Wuri ne da ke wannan area. Saboda haka wuri ne da ke da maƙwabtaka da wa'annan garuruka da na ambaci. Ashe kenan tasowa suka yi, suka zo neman abinci a ƙasar Masar, sa'annan su sake komawa. Yayin da suka bar garin, suka riƙe hanyar suna tafiya, sashe daga cikin malamai suka ce abin da ya rage musu na su shiga gida tsawon tafiyan kwana 3, mahaifin nasa ya fara jin ƙamshin Annabi Yusuf alaihi salam a sanadiyar riga da ya ba da aje da ita gida. Sashi daga cikin malamai kuma suka ce tsawon kwana 8, tsawon tafiyar kwana 8 ya rage, amma duk da haka Ubangiji a cikin ikonsa da ƙuduransa ya sa uban nasa na jin ƙamshin wato isowarsa. Shi ne yake cewa qala abuhum, uban nasu yana gida yayin da su suka bar ƙasar Masar, ba su riga sun shiga gida ba, suna kan hanyar tafiya. Qala abuhum, sai mahaifin nasu Annabi Yaqub alaihi salam ya dinga cewa inni la ajidu riha Yusuf, ni ɗin nan ina jin ƙamshin Annabi Yusuf, laula an tufannidun, so nake yi magana amma ina gudun kada ku wautar da hankalina, ina gudun kada ku ce a ai maganar tsufa yake yi, ya tsofe, saboda haka bai san abin da yake ciki ba. Yusuf da aka kashe shi shekaru, wato shekaru aru aru, Yusufa da ya mutu tun shekaru aru aru, yau ka ce kana jin kamshin Annabi Yusuf, shine ma'anar laula an tufannidun. Ina da buƙatar in yi magana amma ina jin nauyi kada ku wautar da hankalina, ku ce ai su ba wato abin da ta cika da ni. Sai mai Allah ya ce
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Qalu, sai su jikokin nasa da ke kewaye da shi, ko ka ce ɗansa da aka rabu da shi zama ya zauna tare da shi, da shi da sauran jikokin ‘yan uwansa suka ce, innaka lalle kai lafi dalalikal qadim, kana cikin ɗimuwarka na da, kana cikin batanka na da. Saboda lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya bata, mahaifin nasu na shi a jika cewa Ubangiji zai dawo masa da shi. Haka ne ya dunga shi lokaci mai tsawo. Su sun zo da ƙarairayinsu da riga da jini, suka zo suka bayyana masa cewa an kashe shi, namun daji sun canye shi. Amma yana ji a jika a zuciyarsa Ubangiji zai dawo masa da ɗansa. Ya dinga maimaita musu wannan, sun gaji da jin wannan.
Shi yasa da yi wannan zance suka ce da shi, har ila yau kana cikin batan naka. Shi yasa Ibn Abbas yake cewa, qalu liwalidihim kalima ghaliza. Ita wannan magana da suka faɗa wa mahaifinsu magana ce mai nauyi, magana ce da bai dace su faɗa masa ba, ba haka ɗin ya kamaci su mu'amalance shi ba, saboda akwai rashin mutunci a ciki, akwai rashin girmama shi a matsayin shi na uba. Saboda haka darasin da za mu ɗauki a nan, duk wanda yake raye a yau, mahaifinsa na da rai, mahaifinka na da rai, mahaifiyanka na da rai, ya kamaci a ce ka iya magana tsakaninka da mahaifinka. Da dama daga cikinmu idan suka tashi wa mahaifansu magana, kaddara tambaya ya yi musu akan abin da ya manta, sai ka ji sun ce da shi, ba kai ka ce kaza ba. Wannan magana babu ladabi a cikinta. Saboda haka, wato wannan harafi ba, idan mutum ya zo kalami ko mukhataba ko magana da mahaifinsa, ya yi ƙoƙarin tunkuɗe wato wannan harafi. Ba kai ka ce kaza ba, ba kai ka ce mun kaza ba, ba kai kai kaza ba. Akwai rashin ladabi a ciki tsakaninka da mahaifinka, tsakaninka da ɗan uwanka, tsakaninka da abokin tafiyanka. Kana iya magana da shi da wannan usulubi, amma tsakaninka da mahaifinka ko tsakaninka da mahaifiyanka akwai rashin mutunci a ciki. Ba ke kika ce kaza ba, baka girmama ta ba. Ba kai ka ce kaza ba, baka girmama shi ba. Ina fata an gane. To saboda haka, ƴan uwan Annabi Yusuf da mahaifin nasu ya musu magana, sai suka ce, innaka lafi dalalikal qadim. Malamai suka ce akwai rashin mutunci akan, wato a cikin wannan magana da suka yi. Ibn Kathir rahmatullahi alaihi yake cewa maganar da ya musu suka kai ga yi masa wannan magana, yana ji a zuciyarsa cewa Allah zai dawo masa da wannan ɗa nashi. Ya kyautata zato zuwa ga mahaliccinsa. Ya kyautata zato zuwa ga mahaliccinsa. Shekaran jiya wata baiwan Allah ta yi ta kira, ban ce da ita komai ba, saboda ina riƙe. Daga lokacin da na samu dama sai na yi kiranta, na ji babu dama. Tana magana da ɓacin rai, tana magana da hushi, take ce min tana da bukatan ganin ɗanta, saboda ta samu matsala da mijinta, ta zo muka yi hukunci tsakaninsu. Sannu a hankali matsalan ta girmama har mijin ya kai ga sakinta, sai ya amshe babban ɗanta ya wuce da shi, ya je aurensa, yana rayuwa da amaryarsa da wato wannan ɗa. Sai labari ya kai gare ta cewa ana musguna wa ɗan, ana masa ba daidai ba, kuma baya da lafiya, mahaifin baya kulawa da shi. Sai ta kawo ƙara, ta ƙara da cewa ita yanzu so take ta je ko sace ɗin za ta yi, za ta sace shi ta gudu. Da na irgo da ita ta gama maganar za ta yi, sai na ce da ita, ba ki ji kunya ba a cikin maganar da kike yi? Ɗan nan ke kika ɗauki cikinsa tsawon wata 9, kika yi naƙudansa, kika haife shi. Yau cewa za ki ki sace shi bai baki kunya ba? Na ce ai kin fi ƙarfin ki je ki sata ɗan da kika haifa. Yau matsala ta faru, mahaifinsa ya ɗauke shi, yana can wurin mahaifinsa.
Rayuwar da kike son ɗan naki ya samu, har abada ba zai samu irin wannan ba. A duk lokacin da mahaifa biyu ke tare da juna, ɗa na iya samun rayuwa, yana iya samun kansa a cikin wani yanayi mai kyau da zai ji daɗin rayuwarsa, saboda yakan kalli mahaifiyarsa, ya kalli mahaifinsa. Amma daga lokacin da aka samu rabuwa, har abada duk yanda ɗaya daga cikinsu ya kai ga ba da kulawa ta musamman ga wannan ɗa, ba zai ji daɗi irin jin daɗin da zai yi yayin da mahaifinsa ke tare ba. Har abada ba zai samu wannan ba. Mahaifin nasa ya yi masa duk abin da zai yi masa, akwai buƙatar ganin mahaifiyarsa. Idan ko yana wurin mahaifiyarsa ne, duk yanda ta kai ga kulawa da shi, ba zai ji daɗi ba kamar yanda a ce ga mahaifinsa tare da ita. Na ce, to saboda haka ki ɗau haƙuri. Yanda Allah ya ƙaddaro wa ɗan da kika haifa kenan, ki sallama ma Ubangiji. Na ce, amma ki bani dama zan kira mahaifin nasa, ma'ana tsohon mijin naki, zan yi kiran shi in yi masa magana. In ma zai yiwu ya kawo miki ɗan ki gan shi hankalinki ya kwanta, sa'an nan ya sake komawa da shi. Ina cikin magana, ina cikin jawabi da ita, sai na canza ra'ayi. Sai na ce mafi alkhairi in fita tsakaninsu, in rabu da ita, tsakaninta da shi Allah ya kasance cikonsu na uku. Sai na ce mata, baiwa Allah, kina imani da Allah? Ta ce ƙwarai da gaske. Na ce to wannan kuka da kike mun, ƙaran nan da kike kawo mun, ki kai wa mahalicinmu gaba ɗaya wannan kuka, ki kai masa wannan ƙara. Je ki ki yi sallah raka'a biyu, ki kai kokenki ga Allah, Ubangiji zai yaye miki matsalar da kike ciki. Sai ta share hawaye. Sai na so in ƙara yadda, wato in ƙara kwantar mata da hankali, sai na ɗauko kissar Annabi Musa alaihi salam da mahaifinsa, wato da mahaifiyarsa, sai na labarta mata wannan kissa. Nake cewa da ita, saboda matar sabuwar shiga musulunci ne, ta shiga musulunci, ta yi ƙoƙarin da ta ji daɗin musulunci, sai ta jawo mamarta ta shigar da ita musulunci. To kaga tana da buƙatar a bata kulawa ta musamman. Sai na alaƙanta ta da mahalicci. Sai na kawo kisar Annabi Musa alaihi salam na shimfiɗa mata. Sai na yi mata tambaya, na ce da ita, Annabi Musa yana ɗan jinjirinsa, bai jima ba da wato da samuwarsa a duniya, Ubangiji ya yi wahayi zuwa ga mahaifiyarsa, an ardi'ihi fa iza khifti alaihi fa alqihi fil yammi. Ki reni ɗan naki, idan kina jin tsoro abin da ke faruwa a cikin gari na yankan yara maza da Fir'auna ke yi, je ki a bakin ruwa, ki saka ɗan naki a cikin ruwa, ki zo ki zamanki. Sai Allah ya ɗau mata alkawari da cewa inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Allah ya ce da ita, za mu dawo miki da shi kuma mu sanya shi a cikin manzannai. Na ce da ita, uwar Annabi Musa ta yi imani da wannan, ta yi imani da Allah, ba ta yi wata wata ba, ba ta yi shakka ba, babu jin tsoro, babu ja da baya. Ta ɗauki Annabi Musa alaihi salam, ɗan wannan jinjiri, ta sanya shi a cikin kwando, ta je ta aje shi, wato ta je ta jefa shi a kan ruwa. Sai na mata tambaya, na ce wannan ɗa, wannan jinjiri da aka jefa a ruwa, a kan ruwa, wato akwai haɗurra gaban shi? Ta ce ƙwarai da gaske. Na ce haɗurran da ke gaban shi da wanda ke gaban ɗanki, wanne fi girma? Ta ce ba a kwatantawa. Na ce to na fara samun nasara. Ta dai gane darasin, ta gane karatu. Na ce kamar me za ki iya gani na haɗarin da ke gaban Annabi Musa alaihi salam yayin da uwarsa ta ɗauke shi ta sa shi wato a kan ruwa? Ta ce kifaye za su iya canye shi. Na ce ɗaya kenan. Da me kuma? Ta ce zai iya nitsewa a cikin ruwan. Na ce biyu kenan. Na ce amma kada ki manta da cewa Ubangiji ya haɗa shi da jami'an tsaro daga cikin mala'iku da za su tsare shi zuwa inda Ubangiji ya so ya ga dama. Na ce, to saboda haka abin da nake so da ke, ina son ki gane cewa wato Allah ya sake dawowa ko kuwa ya sa wato ruwa ya kai Annabi Musa wato a gaɓar gidan Fir'auna, aka ɗauko shi aka ba Fir'auna, amma Allah da yi wa wato uwarsa alkawari sai da ya sake dawo da shi. Na ce, to saboda haka tun da kin samu wannan, ke ma ki kai ƙaranki ga Allah, ki ga abin da Allah zai miki. Wannan shine iyana da ita. Na ce, salamu alaikum. Aka wayi gari bayan sallar la'asar ta yi ta kira, ni kuma ina wurin aiki, lissafi ya sha mun kai, ban ɗauka ba. Ta yi ta kira ban ɗauka ba. Sai da muka yi sallar magariba, muka yi lisha, bayan na shiga gida da na samu natsuwa, sai na yi kiranta. Ba ma bayan lisha ba, kusan ƙarfe 10 za a je 11, da na yi kiranta ta ɗauki waya, take cewa da ni, ta fara kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, sai na taya ta. Na ce, lafiya baiwa Allah? Ta ce addu'ar da ta yi da aka wayi gari tana ɗaki, kwatsam sai ga ɗan nata ya shigo, yaro ɗan ƙarami haka, sai ga shi ya shigo ɗaki. Sai da ta firgita, ta tashi tsaye, take tambayar sa, me ke faruwa? Ya ce mahaifinsa ya kawo shi ya aje shi ya wuce. Ya aka yi haka? Ta ce sai ya ce da ita ya dinga jin yana ƙaunan ya ganta, sai ya gaya ma mahaifinsa cewa, baba, ina so in je in ga mahaifiyata. Mahaifin bai masa musu ba, sai ya ɗauko shi ya zo ya aje shi. To kaga don wannan gani da take son ta yi shi ke so ya tare wato wannan fitina. Ta so ta je ta sace yaro, a yi rigima, a yi tashin hankali, amma da ta kai ƙaranta ga Allah, ba a ɗauki wato yini ɗaya ma ba a ɗauka ba. Cikin dare ta yi addu'an, washe gari Ubangiji ya dawo mata da ɗan nata. Ta gan shi, ya zauna tare da ita, ya maraita tare da ita, sa'annan wato ta sake kiran mahaifin nasa ya zo ya ɗauke shi ya wuce da shi. To saboda haka muna da buƙatar samun wato kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da mahaliccinmu. Yaqub alayhi salam yake cewa, la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun, qalu tallahi innaka lafi dalalikal qadim. Da suka yi masa, bai ce da su komai ba. Shine Allah ke cewa, falamma an ja al-bashiru, iqra.
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Falamma an ja al-bashiru, yayin da mai ɗauke da rigan, mai ba da bushara ga mahaifin nasu ya zo, alqahu ala wajhihi, sai ya yi aikin da aka sa shi. Dama Yusuf alaihi salam da ya ba shi rigan ya ce, idan ka kai ka shafe huskar mahaifinmu da wannan riga. Yana zuwa sai ya shafe idon huskar mahaifin nasu da rigar. Shine ma'anar alqahu ala wajhihi. Yanzu ya riga ya yi abun da aka sa shi, ana jiran natija, ana jiran sakamako na wannan aiki da aka sa shi. Kai tsaye nan a take, fartadda basira, sai ga Allah ya dawo masa da ganinsa, sai ga idanu sun buɗe. Ya kalli wanda ya zo ya shafi huskar nasa, sauran ƴan uwan duk ga su nan, ya kalli kowa, sai ga idanun nasa garau. Qala, sai ya ce, alam aqul lakum, wai shin ban faɗa muku ba, inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Ina da wata sanayya ga Allah Ina da sanayyan wani abu ga Allah da ku ba ku sani ba. Me yake nufi? So yake yi isar da saƙon cewa akwai wata kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da mahalicci subhana, kuma ya yi imani da cewa Allah zai dawo masa da ɗansa. Wannan abu ne da shi ya sani, su ba su sani ba, kuma ba yanda za a yi su kai ga sanin wannan abu. Shi ne yake sake tunatar da su cewa alam aqul lakum inni a'lamu min Allah, ina da sanayyin wani abu daga Allah, ma la ta'lamuna, abin da ku ba ku sani ba. Sai me?
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
Qalu, ɗan uwan Annabi Yusuf gaba ɗayansu sai suka nemi gafara. Qalu, suka ce, ya abana, ya ubanmu. Kaga a nan sun yi magana a cikin ladabi, sun yi magana a cikin girmamawa ga mahaifinsu. Qalu ya abana, sai masa magana a cikin ladabin da ya dace. Istaghfir lana dhunubana. Istaghfir lana a nan kalma ce da ta sha bamban da igfirli. Kalmomi ne da suka samo asali ɗaya, amma a wannan siyaƙi istaghfir da kuma ighfir ma'anarsu daban-daban. Istaghfir, ka nema mana gafara. Ga wa suke nufi? Ga Allah. Ya abana, ya mahaifinmu, ya ubanmu, ka nema mana gafara ga Ubangiji. Saboda sun san akwai matsaloli da dama, suna ɗauke da matsaloli da dama, matsaloli tsakaninsu da Annabi Yusuf, matsaloli tsakaninsu da Allah, matsaloli tsakaninsu da ubansu. Sun gama da wancan, har wato Ubangiji ya sake haifar da danƙon zumunci tsakaninsu da ɗan uwan nasu Yusuf alaihi salam da ɗan uwan shi. Sun gama da wannan, kuma sun roƙi gafararsa, shi ma ɗin ya yafe musu. Yanzu an zo gaban mahaifi. To a nan gaban mahaifinsu suna da garanti cewa tsakaninsu da mahaifin nasu abu ne mai sauƙi, amma abin da ya fi ci musu tuwo a ƙwarya shine tsakaninsu da mahalicci. Saboda haka suka nema gare shi ya sa baki a matsayin shi na mahaifi, ya roƙa musu Allah a matsayin shi na annabin Allah, za a samu karbuwa sama da in su suka roƙa. Shi yasa suke cewa istaghfir lana zunubana, ka roƙa mana Allah ya gafarta mana zunubanmu, saboda mun yi maka ba daidai ba, saboda mun raba tsakaninka da ɗanka, ɗan sonka, saboda mun yi masa ba daidai ba, mun raba tsakanin shi da mahaifinsa, mun kore shi daga gari, mun yi masa dubu na ba daidai ba. Saboda haka kayan namu na zunubai suna da tarin yawa. A matsayinka na annabin Allah, ka roƙa mana Allah ya gafarta mana. Inna kunna khati'ina, lalle mu masu laifi ne, lalle mu masu girman laifi ne. Saboda haka ya ubanmu, sai ka sa baki. Sai me?
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Saboda ƙurewar lokaci, a nan za mu da aya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, mu ji yanda uban nasu ya mu'amalanci abin da suka buƙaci gare shi. Abin da muka karanci na daidai, Allah ya karɓa mana, ya sanya mana mizani. Inda muka yi kuskure kuma, Allah ya gafarce mu. Na'am.